Five cartons, GDP value of 275,000. Then we have a couscous, 7 cartons, value at 3,600. Then we look at the cartons in the foreign spaghetti, 102 cartons, GDP value of 48 kg of foreign vegetable oil, 25 liters each, with GDP value of. As usual, these are the vehicles. This is the Mercedes 911 Tipper truck, value at 4,050,000. No, 504, which they nickname Barama here, with the means of conveyance 135,000. In this, at times you get up to 20 to 30 bags of rice concealed inside. So it's a means of conveyance. Value at 675. It's a means of conveyance also, with intercepted rice inside it. Then we have the Nissan Pathfinder, 1998 model, value at 607,500 naira. Then as well as J5 Citroen bus, value at 675,000, another means of conveyance. To carry good. This is tiger nut. That's why it's a means of conveyance. Look at it. The tiger nut cut along them. Volkswagen Golf, value at GDP value 405,000. As well as this is a means of conveyance also. Then we have this Volkswagen Passat, value at 1,620,000. This 1996 model, GDP value of 1,890,000. Then you can imagine the struggle. This is what we are trying to avoid always, pursuance. Why not taking this risk? Honda VTEC Space Wagon, 2002 model, value at 3,735,000 naira. You can imagine the serious issue here. Somebody will carry 2020 model and follow the bush. 2020 model, you can imagine how much it is. This is the latest Toyota Prado Land Cruiser, the latest. Yet somebody thinks it's better for him to follow the bush instead of taking it on the normal, I mean, normal route. So you can imagine the value almost 40 million 500,000. The latest. You can imagine the plate number. This is Nigerian National Association of Nigerian Students. They can go to any length. At times you see them with the police emblem. You see them at times with just ambulance. At times they even used to carry the cops inside. There's nothing smuggler can do just for him to get across. And that's why we promise we try our best not to allow him to succeed. Toyota Hilux, this is latest 2020 model. So somebody feels it's better for him to pursue it along the legal way instead of pursuing it the normal way. Over 29,700,000. Look at how they are using the official number. So in aka tara nan motocin da na waɗannan items gaba ɗaya, to grand total na tashi akan 101,027,350. Kamar kullum da muke magana shine wannan hukuma ta hana fasa ƙwauri cikin ayyukan take gudanarwa tana jajircewa wajen neman haɗin kai daga ita zuwa jama'a. Mana akwai abin da kira faɗakarwa ga dokokin gwamnati da Allah ku saurara, gashi za mu gaya muku, domin in kunne ya ji jiki ya tsira. Ana so a fahimta, don da yawa daga ciki watakil babu wannan fahimtar. Sannan ga wasu damammaki da yawa gwamnati tarayya ta bayar ta hannun hukumar mu ta fasa ƙwauri, amma saboda mutane ba su sani ba, watakil wasu yasa ba su a cin moriyarsa. To ya kamata bari mu gaya muku, ku zo da Allah, ga abubuwa da dama da gwamnati ta bayar. Ta nan ne kaga misali garin wannan akan guje-gujen da kake fama da shi mai zafi, kuna ta fama ana binka ana bi da bindiga da wane ne, saboda ka bi ɓarauniyar hanya, ka bi ba ta hanya da ta kamata ba. To ka zo mana mu nuna ma yadda za ka yi, ka yi hanya halattacciya, ka ci riba, hankalinka kwance. Wannan shi ne abin da ke faɗakar da su. Akwai hanyoyin arziki da dama 'yan uwanmu da ke kudu sun bi kuma suna nasara a kai. Yau gashi an waye gari nan babu su. Sai ka zo gaba duk girman garin ga duk boda mai girma kamar yanzu a ce boda ta Kwangwalan ko kuma duk Daura zuwa boda huɗu, gaba ɗaya babu clearing agent misali. Don me? So.
Su zo mu nuna musu yadda za a yi clearing agent, ba wani tashi hankali, ba wani ɓata lokaci, cikin ƙaramin sauƙi. Kuma banda ma nan, ko ina za su iya zuwa, indai a Najeriya ne, zai su yi clearing ɗinsu. In mun musu wannan lasin an samu. Akwai hanyoyin shigo da kayayyakin nan za su iya yin. Misali, akwai abin da na fi ba da ƙarfi, shine harkar fitarwa. Sai dai wani ya zo sai kayanka daga nan Katsina ya fita da shi, ya je gyara shi ya fitar. Bayan gwamnati tana da hanyoyin ta bayar, akwai abin da ake kira grant, expansion grant misali, za ta ci ribar wani ka kai kayanka, ka bi ƙa'ida, ka sai shi, ka ci ribar da ka ci. Sannan kuma gwamnati baka wani abu na tukuici ko na gudunmawa ko na ƙarin ƙarfin gwiwa, ƙara ma ƙarfin gwiwa. Bayan da za ka fara wannan harkar a shekara ɗayan Allah da ba ga muhimmancin ta bar ci gaban ta ba. To wannan shi muke kiran mutane su zo su fara irin wannan. Ba yanzu kawai zaka an ce an rufe boda, ka dage kai iya da kakannuwa kake sai ka fidda kayan nan da ƙarfi. Kuma ka ce ba za a hana ka ba. Bayan dokar ƙasa ce ta ce kar a fitar, kar a shigar. Kuma ciki mun gaya musu cewa dan ƙoƙari da gwamnatin tarayya ta yi ta rage raɗaɗin wahalar da ake ciki, ta ce ta buɗe wasu daga cikin bodojin guda huɗu. Mu mun yi sa'a kusa da mu nan ga Maigatari kusa take da Katsina. Daga nan Katsina boda ta Jigawa ce. Kana wuce Babura za ka wuce babban mutum Babura, shi kenan sai Maigatari, Gumel Maigatari. So da haka ga kuma Ilela nan a Sokoto. To mun ka shigo ta ɓarauniya a ta rikici da kai ko shigarwa ko fitarwa, ka tafi Ilela ko ka tafi Maigatari ka fitar. Kuma ka ci gaba da addu'a da fatan Allah Ubangiji ya sa a buɗe wannan bodar don ka ci gaba da yin abin kana. Mu burin mu ga cewa kayi arziki, mun zo mutum da kai kana iya fitar da kaya mota ɗaya ko shigo da mota ɗaya. A ce cikin kafin shekara mu sake review ɗinka kana fitar da mota huɗu ko biyar ko fiye. Shine burin mu. Shine burin custom officer. Allah ya taimaka.